Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku wasu abubuwa da ya kamata ku sani game da jaruma Ummi Rahab. Amma kamin nan ku danna mana subscribe da kuma alamar karrawa domin samun shirye-shiryen mu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Mashahurar jarumar Kannywood wacce aka fi kira da Ummi Rahab ta shigo masana'antar Kannywood ne da kafar dama. Duk da yake ba za mu kira ta sabuwar jaruma ba idan muka waiwaya baya. A shekaru kaɗan da suka wuce, an fara saninta ne a wani shahararren fim ɗin Kannywood wanda aka saka wa suna Ummi. Ta fito a fim ɗin a matsayin yarinyar babbar jarumi kuma darakta Adam A. Zango. Yayin da sananniyar jarumar Kannywood wacce aka fi kira da Jamila Nagudu ta fito a matsayin mahaifiyarta. Ummi Rahab ta yi fitaccen suna sosai a masana'antar Kannywood a wancan lokacin, inda daga bisani kuma aka daina jin ɗuriyarta gabaki ɗaya. A wancan lokacin ta tafi da zukatan masoyanta da yawan gaske sakamakon yadda take yin acting duk da kasancewarta yarinya karama a wancan lokacin da bata wuce shekaru 7 zuwa 8 ba. Za mu iya cewa Ummi Rahab tana ɗaya daga cikin ƙananan yara masu sa'ar gaske a masana'antar Kannywood duba da yadda tun tana yarinya karama ta fara harkar fim. A nata ɓangare Ummi Rahab tana cewa ba za ta taɓa mantawa da ubangidanta ba, wato Adam A. Zango, sakamakon tun tana yarinya karama yake ba ta dama har zuwa yanzu da ta girma. Jarumar ta fito a fina-finai da dama, amma wanda ta fi shahara a ciki shine fim ɗin Ummi. Yanzu kuma tana ci gaba da fitowa a wani sabon shirin mai dogon zango wanda aka fi sani da series mai suna Farin Wata Shakallo. Fim ɗin Farin Wata Shakallo shi ma na jarumi Adam A. Zango ne, wanda ya sake bawa Ummi Rahab dama ta fito a cikin shirin a matsayinta na jaruma. Mun gode da kallon wannan bidiyo, kada ku manta ku danna mana like daga Gaskiya 24 TV.